Wannan yana tambaya ne cewa akwai wani addu'a da ya samu a littafin Sayyidina As-Suyuti, amma wanda ya shafi ruhanai da sauransu, amma shin zai amfani da shi ba tare da ya karɓi izini ba?
Ah, to ba sai ka yi amfani da shi ba in dai bai saba addinin musulunci ba. Wato abin da ya shafi ruhanai dukkan sharaɗinsa kar ya saba wa aƙidar addini, kar ya zama akwai shirka a ciki, kar ya zama akwai bautawa aljannu ko shaidanu a ciki. Wato a taƙaice dai kada ya zama ya ƙunshi wani abu wanda zai warware aƙida na musulunci ta ƙwarai. Inda irin wannan ne ka samu cikin harshen da kake ji kana sane da shi, ba komai a cikinsa. Shine ka'idar. Saboda haka ana buƙatar irin wa'annan abubuwa ba a littafi za ka karɓe su ba, ka karɓe su a hannu amintacce, ka samu mutum malami masani ya gaya ma gwargwadon sanin sai baka. Amma ba wai ka shiga kasuwa ka fada ce, don barnan da ya same mu a ƙasar nan dangane da sha'anin addini duka, ka fada cikin littattafai ba tare da limami ko kuma mai jan gora ba, shine barnan ta same mu wajen addini, wajen aƙida, wajen shari'a, wajen mu'amala, wajen komai da komai. To in ka zo ka fada cikin waɗannan abubuwa kuma ba limami, barnan za ta fi yawa.
Na'am.